Da ya samu mata na da ɗana, wallahi sakacin Nuhu Ribadu ne da shugaban 'yan sanda. Kuma tsakani na da ku, in wani abu ya same su, wallahi Allah ya isa. Al'umma, don Allah bari ku ji abin da nake ji a wani waje, shine yau 'yan sanda suke gaya mun. Ina tashi yau da safe.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. A gurguje da zafi-zafinta. Na san dukkan masu bibiyan social media tun da kan TikTok, YouTube, Facebook da sauran social media, to ba zai rasa sanin wato wannan ɗan gwagwarmaya wanda yake a nan Najeriya, wanda ake kiran shi da Mejo ba. In dai kana Najeriya kuma kana bibiyan musamman abubuwan da suke da alaƙa da 'yan gwagwarmaya na arewacin Najeriya, to za ka iya sanin wannan. To, abin da yake faruwa shine a hali yanzu dai matarsa da ɗansa kuma suna hannun wato 'yan bindiga. 'Yan bindigan nan dai da suke sace mutane su nemi kuɗin fansa. Shin me yake faruwa? Kamar yadda muka fara sa muku, za ku ji yadda ya zo shi da zafi-zafin da yake cewa idan wani abu ya sami matarsa ko ɗansa ko kuma ya same su dukansu, to babu wanda yake da alhakin haka, wato sai ministan tsaro da kuma shugaban 'yan sanda, wato ministan tsaro Nuhu Ribadu da kuma shugaban 'yan sanda na yanzu. To, akwai labari da ya ce bari ku ji abin da yake faruwa. Da haka wannan abu ne wanda yake muhimmi, ya kamata mu gyara zama mu ji irin wato zargin da ake yi na alaƙan da ke tsakanin 'yan bindiga da 'yan sanda. To fa asiri yana shirin ya tonu. Da haka ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin mun tattaro muku duk abin da yake faruwa tun daga farko har zuwa ƙarshe akan wannan case ɗin, kai har ma da abin da ba ku nema ba. Baya ga nan, za mu haɗa ku da Ali Suwaga, inda shi ma ya zo mana da zafafan wato rahotanni akan wasu cakwakiyoyi da suke faruwa su ma. Da haka muna muku fatan alkhairi, kada a manta da yi mana sharing ɗin wannan bidiyo, ku mana liking a kan shi, sannan idan ba ku danna mana subscribe ba, ku danna mana, hakan zai fi ba ku dama da mun ɗora sabon update za ku gani. Mun gode, mu je zuwa.
Ina tashi yau da safe kawai na samu kira, ina ɗaga waya sai ga wa'inda suka sace ta sun kira ni, suka ce su ne suka sace ta, amma bari su kai mu ogansu mu yi waya. Suna kai mu ogansu, muka yi magana da shi, ya ce mun, "Waye matan kaɗai a ciki?" Na ce mata wanda za ta je Bauchi. Ya ce, "Mejo ne?" Na ce masa eh. Ya ce mun, "To ai matanka da za ta je Bauchi, idan ka mana abin da muke so, nan da awa 1 ma da ta isa." Na ce masa, "To yanzu me kuke so a yi?" Suka demanding kuɗi a wajena. Na ce su yi haƙuri su bani wani lokaci. Ya ce mun kuma isa ni a ƙa'ida sai ta yi sati su kira ni, amma yau ita kwana 3 gashi sun kira ni. To tausayi na suke ji. Muna yin wannan maganan da shi, ina tashi ban tsaya ko ina ba, sai na tafi ofishin 'yan sanda da suke kula da wannan yankin da muke. Ina zuwa ofishin 'yan sanda, ina shiga an ce musu na kawo report akan batan matana. Babu wanda ya saurare ni. Kafin minti 1 kawai sai ga wani ya fito daga ofishin DPO, ya samu wata mata akan kanta, ya ce mata ta rubuta warrant, ta rubuta detention order isa hannu. Malam, dawo bayan kanta. Ina shigowa na ga ta rubuta sunana a jikin detention order, wai isa hannu. Na ce wallahi baran sa ba. Ba kuma tsaya kun saurare ni ba, kuna gaya min detention order da laifin me? Na ce musu yan bindiga fa yanzu suka kira ni, ina so ku ji muryansu, ku ji abin da suka faɗa, ku ji halin da iyalina suke ciki. Mutanen nan ina i cire takalmi na, suka cire min hula, suka cire min takalmi, suka kawo hannu za su fisge waya na. Na ce ƙarya ne wallahi, babu wanda ya isa ya karɓa mun waya. Na fara zagin su a ciki ina ihu, sai DPO ya ji, sai ya fito, sai ya zo ya ce mun, "Malam, ka san da wa kake magana?" Na ce masa kai ba mala'ika ba ne, yan bindiga yanzu suka kira ni, kuma in abu ya sami matana ka sani kai ne, domin yanzu suka kira ni. Sai wani ya ce abin da oga ya ce shi da a yi. Wani ya kama hannuna ya fisge wayana a ciki.
A daidai lokacin da na yi rubutun, sun riƙe ni kuma sun ƙi saurara na, suka ajiye ni a bayan kanta. Ba a fi minti 5 ba sai ga wani ɗan sanda ya zo ya kira ni, ya shiga da ni wani ofis, ya zaunar da ni. Sai gashi an kawo min hulana, an kawo min takalmina, sun kawo min wayana, waya na ba caji, sun kawo min power bank, sun ce min tun Allah na yi haƙuri, kuskure suka yi, amma yanzu za su fara aikin su gadan-gadan. Muna cikin haka da su, na musu bayanin ga kiran da aka mun. Muna cikin magana a ofishin DPO, sai ga wanda suka sace mata na sun sake kiran waya. Suna kiran waya, na sa hands free. Da na sa hands free, DPO yana ji. Muka gama magana da su. Bayan an kashe waya, suka sake kiran waya, muka yi magana da su. A take DPO ya sa aka bada analysis ɗin number, aka yi tracing din, kuma aka ga yanda wa'innan mutanen suke. Gashin nan an gani a gaba na aka yi, sannan aka tura ma DPO a waya. DPO ya ce a yi na matana ma a gani ko waje ɗaya ne. Aka yi na matana, number ta ya nuna is not active. Me abin da za a yi? Babu abin da suka sake yi daga wannan lokacin. Ni na fita ina zaune ina ganin wani mataki za su ɗauka, tun da yanzu an ga ga yanda wajen da mutanen nan suke, gashi an gani. Ogan yana ce a yi amfani da soft target. Wani yaron sai ya ce, "Oga, in aka yi amfani da soft target da ka samu da layin wasu suke yin amfani, don haka da mu je mu kama wanda ba su bane. Amma tun da yanzu ga yanzu yanzu aka yi wayan nan a gaban ka, ga location, kawai a jiyar musu a je wajen." Ina zaune kawai daga DPO ya tashi ya fita, mutane sun tashi sun watse. An jima yan bindiga sun sake kira na, na rasa me dan ce musu a ciki. Ka yi magana a ce abu yana gaban jami'an tsaro, kai ne baka bari doka ta yi amfani ba. Kamar yadda ake gaya mana cewa duk abin da ya same ka, ka je ofishin Nuhu Ribadu na kusa da kai, ofishin yan sanda. To na je haka, mutanen nan suka yi ta kira, na rasa me zan ce musu. Sai da DPO nan ya dawo muka yi magana da shi. Abin da DPO ne ya gaya mun shine yana bani shawari mu je mu yi magana da mutanen nan, i ba su kuɗin da suka nema su sako min matana. In sun sako ta, in ya so sun lura wannan kidnapping din conspiracy ne, in ya so daga baya sai su yi bincike akan wannan conspiracy. Amma yanzu ije mu yi magana da su. Na ce kawai ina so ya faɗa min, tun da an yi tracing an ga yadda suke, me last decision abin da 'yan sanda suka iya yi? Ya ce mun ya sake gaya mun shawari yake ban ije mu yi magana da su. Na gaya masa fa fitan ka fa gashi suna kira na kana gani. Ya ce mun eh, ba damuwa, na yi magana da su, kawai a tura musu da kuɗin. In an tura musu da kuɗin, su daga baya da su yi bincike. Al'umma, an yi tracing, an ga yadda mutanen nan suke, amma ba a je ba. Abin da ya faru kenan. Kuma a ce in abu ya same mu wai mu sanar da ofishin Nuhu Ribadu. To gashi na sanar da ofishin Nuhu Ribadu. Ba ma kawai na sanar ba ne, a'a, an bincika an ga yadda suke, amma an kasa tseratar mun da iyalai na. Wannan zalunci ne wallahi. In abu ya same su, da Nuhu Ribadu da shugaban 'yan sanda, tsakanina da ku Allah ya isa. Wannan wani irin azzaluman ƙasa muke ciki? Ta tara barayi azzalumai, ba ga 'yan siyasa ba, ba ga jami'an tsaro ba. Gwamnatin Najeriya, ki fito min da iyalai na mana, ki kawo min iyalai na mana.
Zo bi imam magana iskanci da aiki na. Wannan duk wanda ya magana iskanci sai
Sako ya kai inda muke so ya kai, kuma yanzu ne za mu fara fatattaka, yanzu ne za mu yi fatattaka, mu nuna mutane, mu nuna duniya gaskiyar al'amari. Wallahi tallahi, ba wai ni kadai ba, duk ɗan Maiduguri, na rantsa da girman Allah, bai san amfanin Kashim Shettima a matsayin mataimakin shugaban ƙasa ba. Wallahi bai san sa ba. Duk wani kai ɗan arewacin Najeriya, wallahi babu wani abin da zaka je ka ɗauko na ci gaban matasa, na ci gaban matasa na arewacin Najeriya. Kai, bar na arewacin Najeriya, ka dawo ma'aifarsa, ka dawo ma'aifarsa inda aka haife sa. Wani ci gaba da wani abin da ya yi wa matasan Maiduguri wanda za su duba su ce eh, mataimakin shugaban kasa a matsayin na mataimakin shugaban kasa ya yi mana shi, wallahi babu shi a arewacin Najeriya. Fi sabilillahi, shikenan a rayuwa, shikenan ku a rayuwarku kawai sai dai a ce ai mataimakin shugaban kasa saboda yana da kabila kaza, shikenan ya riga ya biya. Daidai lokacin da a maganin da ake so a yi a ga babu shi ma a yankin naku, kullum abin ci gaba yake, bai kawo ƙarshen shi ba. Shine ci gaba? Wannan shine ci gaba? Kana tare da maciji yana cizon ka, kunama tana harbin ka, bai ma maganin wannan macijin ko kuma wannan maganin kunamar ba, asali ma ƙara hura wuta yake, yana ƙara tura ka, kuma alhalin kana cewa eh, namu namu ne, kabilan mu ne, yaran mu ne, bayan da zamu miki namu.
Nakan da yake kashe ka shine kai bayan da zaka ka kishi. Irin wannan abin shine yake hana mu ci gaba. Irin wannan abin shine yake wulakantar da mu, yake sawa ba za mu je ko ina ba, kullum a guri ɗaya za mu kare. Saboda mi? Wanda kuka yarda da su, kuka ba su amana, su kuma sun riga sun sayar da ku. Su kuma sun riga sun sayar da ku, ba ta ku suke ba, ba su ma damu da ku ba, da ku mutu, da ku ci, da kar ku ci, da ku sha, da kar ku sha, da a kashe ku, da a muku komai, ku ba babu ruwansu, sai abin da suka ga dama. Sai abin da suka ga dama, sai abin da suka ga dama. Kuma duk abin da suka yi ɗin nan fa, ku a wajen ku abu ne mai kyau. A wajen ku abu ne mai kyau, eh, abin alfahari ne. Me alfahari a nan bayan baka kawo danginka da ƙasarka da yankinka sauƙi ba da zaman lafiya? Me amfanin wannan? Ka zo ka yi gwamna sama da shekara 8, ka zo ka ba Zulum ya sama da shekara 8, gashi yanzu za ku zo ku ɗaura wani. Har yanzu matsalar Maiduguri jiya yau, har yanzu jiya yau, har yanzu yanka kai ake, ana yanka shi ta baya, har yanzu harbi ake, har yanzu satar mutane ake. Yanzu ba ma maganar satar ba ma, ta kai ta kawo idan an sata ɗin ma ku za ku ba da kuɗin, za ku je ku tatso kuɗi a federal government, ku zo ku ba 'yan ta'adda ɗin, ku ci, wannan ya yaga, wannan ya yaga, wannan ya yaga, je kai wa 'yan ta'adda ɗin su ƙara zuwa su gina kansu, sannan kuma zo su ci gaba da satar mutane. Alhalin ba ƙoƙarin za a yi a yaƙe su ba. Yanzu abin ya zama kasuwanci, tun ana ɓoyewa, ana ɓoyewa, ana ɓoyewa, yanzu abin ya fito fili, ya fito fili. Yau ɗan Maiduguri bai isa ya je yi noma a jeji ba. Yau ɗan Maiduguri bai isa ya je yi kasuwanci ba. Yau ɗan Maiduguri bai isa ya je kama kifi ba. Yau ɗan Maiduguri, duk wani abin da kuka san cewa na ci gaba ne a Maiduguri, an riga an kulle shi, an sa kwaɗo an ɗaure tamau tamau. In kaga kayi arziki a Maiduguri ko kuma kayi noma ko kuma ka samu wani abin da zaka rufa kanka a Maiduguri, sai dai idan ka fice ka bar Maiduguri. A garin da muke da mataimakin shugaban ƙasa mai daraja ta biyu, a garin da muke da mataimakin shugaban ƙasa, dan Allah ka je ka duba yan uwan Bola Ahmed Tinubu, ka je ka duba wanda Bola Ahmed Tinubu ya jawo ya ba su mukami, ka je ka duba ƙauyensu, ko kuma ka duba garinsu, ko kuma ka duba danginsu, ko kuma ka duba 'yan garinsu ko state ɗinsu, ka ga yadda suke ba da aiki, suke ba da hanyoyi ta ko ta ina. Ka je ka duba ka gani. Shikenan ku a rayuwarku mutum ko kashe ku yake, ai tunda naku ne, naku ne, ku kun yadda haka, shikenan ka je ka ci, ba wani abu na ci gaba na karuwa, a haka za a ci gaba da tafiya. Ya kamata mu canja, ya kamata mu gane ko arne ne kai ko kiristan ne ya zo ce zai kawo maka zaman lafiya, ya kawo maka ci gaba, wallahi al'azim ka zaɓe shi, ya fi wannan nakan da kake cewa ai naka naka ne, ya fi shi so dubu. Ko wanda ba musulmi ba ne wallahi, ko wanda ma ba ma dan yankin ka ba ne, ba addinin ka ba ne, in dai burin shi zaman lafiya da ci gaban ƙasa ne, wallahi ya fi maka dan uwanka. Dan uwan da zai hana ka noma, dan uwan da yana kallo ana sace ka, dan uwan da yana kallo ana kashe ka, dan uwan da yana kallo yana koyon ba abin da zai iya yi.
Dama, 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 dama ta samu. Ina al'umman Gwange Sabon Layi gaba ɗaya? Dama ta samu da matasanmu, da yaranmu, da manyanmu. Dama ne ta samu, hanya ne ta samu akan tafiya Isra'il. Muna neman jama'a, duk wanda zai tafi Isra'il, da mu masa hanya akan tafiya Isra'il, dama ne ta samu. In abin alkhairi ya same ka, aka ce ka gayyace yan uwanka. To mu dai mun fito mun faɗa muku tafiya Isra'il ne, dama ne ta samu. A wata abin da muke ba da a wata, mai gidan mu abin da ake ba da a wata, ana ba da naira miliyan 1 da naira 100,000 in za ka je. Kuma in ka je, su za su ɗau nauyin abincinka, su za su ɗau nauyin cinka da shanka, su za su ɗau nauyin wajen kwananka. Wasalamu jama'a, assalamu alaikum.
Wato jama'a, an min sharing ɗin account ɗin wannan gayan ne da kuma aikin da yake yi. Sai na bibiya account ɗin kuma na ɗan yi bincike, na gano eh, abin da gaske ne. Ni abin da ya ban mamaki shine, na rantse da girman Allah, idan baka yi wasa ba, talauci, talauci, idan baka yi wasa ka rige Allah, ka rige gaskiya ba, in baka yi wasa ba, talauci shi zai kai ga matasanmu cikin halaka. Matasanmu musamman 'yan arewacin Najeriya, musamman a wannan kadamin da ake ciki, matashi zai ga shi a duniyar nan in dai bai yi kuɗi ba, kawai an riga an gama da shi. To na rantse da Allah, zaka je ka kashe kanka, kai baka samu kuɗin ba, kuma kai ka kashe kan naka, sannan kuma ka je ka mutu, Allah ya saka cikin wutar jahannama. Jama'a fa yanzu abin tun ana ɓoye-ɓoye ana bin mu ana cewa za a ba mu kuɗi mu yi hanya, mun fito mun kawo muku bidiyoyi. Tun ana ɓoye-ɓoye, yanzu an fito da abin firinkili. Kawai ba abin da ake buƙata a duniyar nan irin matasa. Kuma za a yi ƙoƙarin matasa kowane irin hali ne dai a samu a kai su ga halaka, inda na farko ba su taimaka a ƙasarsu ba, na biyu ba su taimaka a iyayensu ba, na uku kuma ba su taimaka wa addininsu ba. Yau gashi nan a cikin Maiduguri, a Gwange Sabon Layi, an samu waɗanda suke yin hanya kaɗai, kawai burinsu da buƙatar su ka yadda. Idan ka yadda za a ɗauke ka, baka da matsalar kuɗin jirgi, baka da matsalar kuɗin kashewa, baka da matsalar komai, za a kai ka ne. Idan an kai kuma, ga albashin da za a baka duk wata, naira 1,100,000, wanda a ka'ida na rantse da Allah ya fi ƙarfin miliyan 7, su suke cinye sauran. Amma a haka mutane suke tafiya.
A haka mutane suke tafiya a sirrance. Kawai ka je ka yi kuɗi, a je a baka kaki, a baka bindiga, a je a haɗa ka dakarun Allah su kashe ka, kuma sun kashe banza. Sun kashe banza. Wannan iya abin da ya fito yanzu kenan fa. Yanzu wannan bawan Allah da yake cikin Maiduguri, da a ce hanya yake yi, yana yi wa mutane hanya, ana cewa ana kai mutum Iran ko kuma Rasha ko kuma North Korea, na rantse da Allah cikin dare za a zo a tafi da shi, a tafi da DSS, za su ce mai dan ta'adda ne. Amma haka hankalin shi kwance, account ɗin shi, hankalin shi a kwance yake ba da sanarwa, kuma matasa suke zuwa kuma suke rububun tafiya. Ka je a kashe ka a banza, ko sati ba za ka yi ban ka sauka a ƙasar mamaya. Kuma sai mu ja baki mu shiru saboda kawai kana cikin talauci, shugabannin ku sun sa ku cikin talauci. Daman hanyar da suke so su kai ku kenan. Duk wannan talaucin da wannan tashin hankalin da aka samu a arewacin Najeriya, duka manufar gata nan, amfani ake so a yi da mu. Wannan abin da ya fito ba ya fito fili fa kenan, banda sauran ƙasashen da babu musulman ma a ciki, kamar irin su Uganda, su Kenya, su sauran ƙasashen nan gabaki ɗaya, su Kenya, su Uganda da su wannan ƙasashen gabaki ɗaya, su kan daman furinkili zaka je ka rubuta a tashi a tafi da kai furinkili, yanda ka san garki haka suke tafiya. Kuma haka ake dawo musu da gawakin su. Kai baka ci kuɗin ba, amma wannan. To ya kamata al'umma su sa ido, kuma ya kamata jama'a, ko da ke ya kamata al'umma su sa ido, kuma ya kamata kowa, idan ka san kana da matashin da ya kai shekara 20 ko 10, ka sa masa ido. Idan ka tabbatar da cewa ga inda zai je, sannan ka bar shi ya tafi. Wasu suna cewa za su je wani guri ne da sunan tafiya wani guri, wallahi ta wani gurin ƙarfi da yaji da zafin talauci yake sa suke zuwa inda ake zuwa a halakar da su. Ku kiyaye sosai. Yanzu wannan abin ya yaɗu, kowa ƙoƙarin haɗa jakan mutane yake, kowane ɓangare, kowa ta gwamnatan ne, ta sirratan ne. Wannan fa banda ta hanyar gwamnati. Ta hanyar gwamnati kan gashi da dama sani ne kawai za a yi, sai dai a tura muku sojojinku. Wannan ta ɓoye ne, idan kana buƙata za a zo a ɗauke ka a kai ka ɗin. Yanzu abin da yake faruwa a duniya kenan ta ko ta ina. Europe suna neman nasu, yankin Larabawa suna neman nasu, munafukan Larabawa suna neman nasu, yan ƙaryan jihadi suna jan nasu, kuma su kansu ƙasar mamaye ma suna jan nasu. Kuma duka abun ba akan komai ba ne, akan dai addinin Allah ne kawai da ake so a ga an karya shi. Akan addinin Allah ne da ake so a ga an karya shi. Yau gashi nan, saboda miliyan 1,100,000 kana karawar jiki za a zo a kai ka. Kana zuwa an kai ka shikenan, ana kai ka Haifa ko kuma an kai ka Tel Aviv, kawai ba abin da za a baka sai kaki, sai bindigu. A je a haɗa ka, a je a kashe ka, an kashe banza, kuma ba abin da za a yi. Ku kiyaye. To jama'a, zan so in yi wannan ƙarin bayanin ne ba akan komai ba, saboda na ga wasu masu sharhi a arewacin Najeriya suna sharhi akan abin da ma ba su ma san da shi ba, wanda suka shiga abin ta sama ta kwanan nan, ba su ma san inda yaƙin ya dosa ba. To suna kai mutane inda tunanin mutane bai kai ba, inda kuma abin da suke faɗa ɗin ba haka ba ne ba, ba su ma san da shi ba. Zan yi bayani ne akan haɗakar da aka samu tsakanin Pakistan da Afghanistan, tsakanin Pakistan da Turkiya da kuma sauran ƙasashen Larabawa nan wajen haɗin gwiwa. Kun san ni a kullum idan zan kawo misali na da kuma bayanai na musamman akan yankin Gabas ta Tsakiya, ina ɗauko baya ne. Ina ne baya? Shine tun lokacin da ake fafatawa tsakanin ƙasar mamaya da Gaza kenan. Sannan a cikin ƙasashenmu na musulmi gabaki ɗaya a wannan lokacin wata dama suka ba da kuma wani taku suka yi? A cikin daman da suka ba da, sun ba da dama ne wajen yadda za a kwantar da faɗan, ko kuma sun ƙara wa faɗan wuta ne, ko kuma sun taimakawa maƙiya Allah, maƙiya annabi ne wajen ganin an raunatar da wanda suke so su kwato yancin su sama da shekara 70 ake musu kisan gilla kuma ake musu mamaya. To idan na ɗauko wannan kaɗai, kuma kuna bibiya na za ku gani. To idan na ɗauko ƙasa na ajiye, na ɗauko ƙasa ta Middle East, na ga a wancan lokacin me ta yi, duk abin da ta yi, to abin da ta zo da shi sabo a wannan karan shine zai bani ci gaban abin da na hango da shi a baya kenan. Ina fatan kun gane. Zan yi magana akan Turkiya. A lokacin da kuke bibiyan, mutane da yawa suna ɗaukan cewa Turkiya ƙasa ce ta musulmai kuma tana son musulunci, tana son kishin addinin musulunci. An tana ma ɗaya daga cikin wasu malaman da suke alfahari da ƙasar Turkiya, amma ban da Ali Suwaga. Kun san me yasa? Na sha an kawo muku bidiyoyin sojojin Turkiya, ga suna an kama suna taimaka a ƙasar mamaya a lokacin da ake ragargazar 'yan Gaza. A lokacin da ake ragargazar 'yan Gaza, ni na kawo bidiyon ga sojojin Turkiya, ga makaman Turkiya, ga komai da komai, ga jirage marasa matuƙa, ga bom na Turkiya, ga sojojin su nan wanda aka kashe. Idan muka ɗauko Pakistan, ita ma kanta na kawo muku bidiyon sojojin Pakistan a cikin ƙasa, a cikin Gaza a wannan lokacin suna taimakawa ƙasar mamaya wajen yaƙar 'yan uwan musulmi. Ni na kawo muku bidiyon. Kuma lokacin da dakarun musulunci suka rufe wannan bakin hanyar na ruwa 'yan Yemen ɗin nan, lokacin da suka rufe, da lokacin da aka rufe wancan ruwan Hormuz ɗin, da aka dai sawa ƙasar mamaya takunkumi ta ko ina, jiragenta ba za su iya wucewa ba ta ko ta ina, suka toshe komai. Idan ba ku manta ba, mun kawo muku bidiyon zanga-zanga yanda 'yan ƙasar Turkiyya suke zanga-zangan suka hana jirage tashi wanda aka ibi mai da makamai da kayan abinci za a kai ƙasar mamaya. Idan kuna bibiyan Ali Suwaga, ni na kawo muku wannan bidiyon, 'yan ƙasar sai suke zanga-zanga. Man da ake amfani da shi ake zuwa ake kashe 'yan Gaza a ƙasar Turkiyya ake ɗauka. Idan ba ku manta ba, lokacin da aka yi sulhu, Lokacin da aka yi sulhu, a lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta rufe Hormuz, a wannan lokacin ƙasar Pakistan ta roƙi a bar mata wasu jiragen ta guda tara su wuce. Lokacin nan suna wucewa, kun san ina suka kai kayan? Ƙasar mamaya suka wannan jiragen na mai da kayayyakin abinci da mamamai da kayayyakin abinci, kayan masarufi, ƙasar mamaya dare suka je suka kai wannan kayan abincin. Idan kuna tunawa, a yanzu tun da aka dawo yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ƙasar mamaya da Gaza, a cikin 'yan kwanakin nan da ake magana cewa dakarun musulunci na Hamas za su ajiye makamai, an kashe Falasɗinawa sama da 375. 375. Ɗan harin da muke kawo muku an kai a kashe 20, 30, 40 a cikin 'yan watannin nan, abin da bai wuce ƙasa da wata ɗaya ba, an kashe sama da mutum 330 da 75 a cikin 'yan kwanakin nan, a daidai lokacin da ita kanta Turkiyya ɗin tana gaba-gaba wajen yin sulhu tsakanin ƙasar mamaya da 'yan Gaza, amma ba su hana a kai wannan hare-haren ba. Ita Pakistan ita ma tana gaba da gaba gaba wajen cewa a bar musu Gaza, su za su kare Gaza, amma ba su kare a kai musu hare-hare ba, ba tare da 'yan Gazan kuma sun kai wa ƙasar mamayan harin ba. Sannan idan kuna tunawa, duk yanda aka yi aka samu lagon dakarun musulunci na Gaza da kuma ƙoƙarin a toshe musu taimako kar ya shiga domin su samu ƙarfin da za su yaƙi ƙasar mamaya da taimakon abinci da a rufe musu abinci. Kar ku manta, zagayen ƙasashen nan gabaki ɗaya ƙasashen musulmi ne. Sai ta kai ta kawo 'yan Gaza sun ɗauki sama da wata 3 daidai da kubus buredi ba bari ya shiga ba, yunwa ce take kashe su. Ga Masar a gefen su, ga Jordan, ga sauran ƙasashen musulman nan, haka suka ja baki sai abin da ƙasar mamaya ta yi. Akwai Turkiya, akwai Pakistan fa, suna ɗaya daga cikin waɗanda muke alfahari da su a duniyar musulunci, amma haka 'yan Gaza suka dinga mutuwa, sai abin da ƙasar mamaya take sannan tana wucewa. Sai yanzu ne kawai sai an zo an haɗa haɗaka, ana cewa ai musulmai sun haɗa haɗaka, sai ku yi tunanin cewa wai an zo ne don a ƙara musulunci, an zo ne don a kare musulunci, an zo ne don a kare kaza. Bari ku gani, an zo ne don a danna gaskiya, kar a bari abin da aka danne mana shekara da shekaru da nuna mana gaskiya, kar a bari su fito da gane musulmai na gaske da kuma munafukan musulmai. Sun zo ne su yi jihadi domin kar asirin su ya tonu, kuma bi iznillahi sai asirin su ya tonu. Amma kun zo ku ɗauko wannan, ku ɗauko wannan, ku ɗauko wannan. Ya kamata ku dinga ɗauko baya. Me ya aka amfanin kai? Ku dinga ɗauko baya. Idan mutum na gari ne, a baya za mu gan shi. Idan na banza ne, a baya za mu gan shi. Ba wai a yanzu da za a zo a dinga kaza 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 ba. Ku gane.
A wannan kenan, Ali Suwaga, mun gode. Kafin mu sallama da ku, bari mu shiga yankin AES da kuma alaƙoƙinsu da sauran ƙasashe maƙwabta da ma wasu rahotanni daga wasu sassa daban na ƙasashen duniya. Idan muka koma jamhuriyar Nijar, za mu ga cewa ma'aikatar sufuri ta fitar da sanarwa kan hatsarin bas-bas da ya yi sanadiyyar mutuwar mutane a Maraɗi. Ma'aikatar sufuri da sufurin jiragen sama ta Nijar ta fitar da sanarwar hukuma dangane da mummunan hatsarin da ya afku a ranar Juma'a, wato 7 ga watan Agustan shekara ta 2026, tsakanin motocin bas guda biyu masu jigilar fasinjoji a yankin Maraɗi. Sanarwar ta zo ne domin bayyana halin da ake ciki tare da sanar da jama'a matakan da hukumomi suka ɗauka bayan afkuwar hatsarin. Hukumomin da abin ya shafa sun ci gaba da gudanar da bincike domin gano musabbabin hatsarin tare da tabbatar da bin matakan da wato suka dace. Har ila yau, idan muka koma birnin Niamey, wato babban birnin Nijar, za mu ga cewa an ƙaddamar da sabon harabar jami'ar Swiss UMEF. Firaministan Nijar Ali Lamine Zeine ya jagoranci bikin ƙaddamar da sabon harabar Swiss UMEF Université du Niger da ke unguwar Terminus a Yamai a ranar Asabar 8 ga watan Agus shekara ta 2026. Ministan Ilimi ta ƙasa, Dr. Elisabeth Sherif, ta halarci bikin tare da wasu mambobin gwamnati da jami'an jami'ar.
Sabon harabar na da damar ɗaukar ɗalibai 4,000, tare da gine-gine da kayan aiki na zamani da aka samar domin inganta karatun manyan wato makarantu a Nijar. Ƙaddamar da harabar na ƙara yawan damar karɓar ɗalibai a jami'o'i tare da taimakawa wajen zamanantar da harkokin ilimi a ƙasar. Har ila yau, idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga Mirya Zinder an ƙaddamar da gasar wasannin babban hutun makaranta. Majalisar Matasa ta Meriya ta ƙaddamar a hukumance a gasar wasannin babban hutun makaranta a ranar Asabar 8 ga watan Agus shekara ta 2026. Bikin ƙaddamar da gasar ya samu halartar wato Prefect ta Meriya, hukumomin gudanarwa da na gargajiya, shugabannin matasa, masu ruwa da tsaki a fannin wasanni da kuma wato ɗimbin matasa. An shirya gasar ne ƙarƙashin taken "Gasar Zaman Lafiya da Haɗin Kan Al'umma, Muhimmin Ginshiƙi na Sake Gina Ƙasa", domin samarwa matasa damar nishaɗi, haɗuwa da juna da ƙarfafa zumunci da zaman lafiya a tsakanin al'umma. Idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa ministan kasuwanci ya ziyarci kamfanin ruwan sha wato na Dallol. Ministan kasuwanci da masana'antu Abdoulaye Saidou ya kai ziyara kamfanin samar da ruwan sha na Dallol yayin da yake dawowa daga ziyarar aiki a jihar Tawa. A yayin ziyarar, ministan ya duba yadda masana'antar ke samar da ruwan sha da kuma tsarin cika kwalabe ta na'ura domin tabbatar da bin ƙa'idojin lafiya, tsafta da kare muhalli. Ya kuma tattauna da shugabannin kamfanin kan ƙarfin samar da ruwan sha a cikin gida da kuma hanyoyin rage dogaro da kayayyakin da ake shigowa da su daga ƙasashen waje. Ministan ya yaba da ƙoƙarin ma'aikatan kamfanin wajen tallafawa tattalin arzikin ƙasa, tare da jaddada cewa gwamnati za ta ci gaba da tallafawa masana'antun cikin gida da masu zuba jari 'yan Nijar domin ƙarfafa 'yancin kai a fannin masana'antu da samar da kayayyaki masu inganci. Ministan noma kai ya ci gaba da rangadi wato na duba halin da ake ciki a noman bana a jihar Dosso, inda bidiyo ne amma ba mu kawo ku shi ba, mun dai kawo muku bayanin abin da ya faru. Idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa a nan kuma mahaifin fitaccen ɗan wasan ƙwallon ƙafan nan Messi shi ne wanda ya rasu wato a shekaran jiya, kamar yadda jaridar New York Post ta rawaito. Zinder, Maraɗi, Niamey. Za mu ga cewa mummunan hatsarin jiya ya yi sanadin mutuwar mutane 21, wasu kuma 37 sun jikkata. Wani mummunan hatsari da ya rutsa da motocin bas guda biyu na kamfanonin sufuri a ranar Juma'a 7 ga watan Agus shekara ta 2026 a yankin Duku-Duku Mai tazarar kilomita 55 daga birnin Maduwa. Haɗarin ya yi sanadin mutuwar mutum 21, yayin da wasu 37 suka samu raunuka. Lamarin ya faru ne a kan hanyar Maraɗi-Maduwa, inda jami'an ceto suka gaggauta kai waɗanda suka jikkata zuwa wuraren da ake ba da kulawar lafiya. Allah ya ji ƙan waɗanda suka rasu, ya gafarta musu, ya baiwa iyalansu da 'yan uwansu haƙurin jure wannan babban rashi, sannan ya ba waɗanda suka jikkata lafiya cikin gaggawa, amin. Kamar yadda muke gani a cikin wannan hoto, shine waɗannan wato motoci da suka samu wannan hatsari. Allah ya kyauta. Idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa Zinder an gudanar da zagayen ayyukan farar hula da sojojin wato karo na takwas. Jihar Zinder ta karɓi baƙuncin matakin yankin na zagayen ayyukan farar hula da sojoji karo na takwas da nufin ƙarfafa alaƙa da amincewa tsakanin rundunar tsaro da kare ƙasa wato FDS da al'umma. Gwamnan jihar Zinder, Kanal Masallaci Muhammad Sani, wanda ya jagoranci bikin, ya jaddada muhimmancin haɗin kai, wato haɗin kan al'umma, zaman lafiya da haɗin gwiwa tsakanin jami'an tsaro da jama'a wajen tunkarar ƙalubalen tsaro. Mai kula da shirin ACM Nijar ya bayyana cewa zagayen na samar da wata dama ta tattaunawa wanda ya shafi sauraron juna da wayar da kai kan batutuwan tsaro da zaman lafiya. An gudanar da faretin farar hula da soji, wasannin al'adu da kuma wayar da kan jama'a kan zaman lafiya, kishin ƙasa da haɗin kai. Bayan birnin Zinder, zagayen zai ci gaba zuwa wato Magarya, inda za a gudanar da tattaunawar haɗin kan al'umma da jami'an tsaro, musamman wajen ƙarfafa zaman lafiya da juriyar al'umma a yankunan da ke fuskantar ƙalubalen tsaro. To, da wannan ɗan guntun rahoto muke tunanin za mu tsaya a nan, sai kuma mun sake haɗuwa da ku a rahoto na gaba. Muna yi muku fatan alkhairi. Kada a manta da yi mana sharing ɗin wannan saƙo, sannan a mana like. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah.